Kamar yadda na faɗa, mai gidana yana ba ni saƙo na cewa in gaya ma ma'aikatan jihar Zamfara muna godiya ga dukkan goyon bayan da ake bamu. Goyon bayan da ake bamu, muna godiya gare shi ga wannan gwamnati, kuma muna godiya ga irin hikimominku da ayyukanku da kuke gwadawa a ma'aikatanku. Allah ya saka muku da alheri. Mun san wannan rana rana ce ta duk duniya wanda aka keɓe domin ma'aikata jin daɗinsu da juyayen abin da ke faruwa ko ya faru ga wanda suka wuce. Allah ya ji gansu, mu kuma Allah mu kyakkyawan ƙarshe. Ga wannan nake cewa a ga sanin kowa ne, Zamfara na daga cikin sauran jihohin da ke kula da ma'aikatanta, da ke ganin ma'aikatanta sun samu ƙari na kowane fanni a rayuwarsu domin su gama lafiya. Ina magana wannan gwamnati wadda ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal. Mun sani babu ƙaƙe, ba wani ƙari. Mun san abin da mai gida Dauda ya samu gwamnatin jihar Zamfara da ma'aikatanta, kuma mun san yadda muka samu kamar yanzu, ku shaidu ne. Da wannan nake cewa a madadin gwamnatin jihar Zamfara, maganganun da ake yi ko koken da ake yi, in ji shugabannin Labour, na farko suna godiya suka akan minimum wage na 70,000 da aka bayar, duk da suna ganin wani yanki ya shafa, bai game gaba ɗaya ba. Amma sanin su ne, mun zauna da su, mun karɓi kokensu, kuma ana nan ana zama ana ganin zai za a yi domin a ba kowa haƙƙin shi kamar wanda ya dace, kuma yadda muke da kuɗi a aljihun gwamnatin jihar Zamfara. Za ka ku yi mana uzuri akan wannan, za mu yi insha Allahu. Kuma muna shaida muku cewa ma'aikatan da aka cire da ganga ba da gangan ba, a cikin kuskure, mai girma gwamna tuni ya ba da damar a kwamiti ya zauna ya fitar da su. Duk wanda ke da case na ƙwarai na cire shi da aka yi, za a mai da shi ba daɗewa da ikon Allah. Waɗanda ma ke da ɗan dama-dama, ‘yan ba laihin ya yawa ba, mai girma gwamna mai yahewa ne, zai yahe don a mai da su insha Allah. Kuma ina shaida ma 'yan Labour da jama'a a ƙarƙashinsu cewa abin da aka daɗe ba a yi ba, irin ƙari ga albashin ma'aikaci in ya samu promotion. Za a ga ko da mun ka zo ga wannan gwamnati, mun samu masu promotion ɗaya, biyu, uku, wani tun daga level 7 har 9 ba a yi mai ƙari ba. To amma yanzu tuni wannan binciken da aka yi don a tantance ma'aikata, mai girma gwamna ya sa wannan buƙatar, har an ci gaba da gyaran kowane albashin wanda ya samu promotion ba a sa mai ba. Ba da ɗaya ba kowa zai ga ƙari, kamar mai drama wanda ya ce kwam, kowa zai ji kwam ga aljihu ne idan har ya samu promotion ba a yi mai ba. Na ƙarshe, ina kira ga 'yan Labour. Mai gida Dauda mutum ne mai sauƙin ka, kuma shi ke shugabancin wannan gwamnati. Duk abin da kuka tunani wata jiha na samu ko na ci gaba na alheri, ku zo ku zauna da shi, ku tunatar da shi. Yana kishin Zamfara, yana kishin al'ummar Zamfara. Mai gida Dauda bai ƙi a ce Zamfara ta ce ta ɗaya a kowane fanni a Najeriya ba. Don hakan ga ƙofa take buɗe gare ku ga duk wata welfare ko wani hasashen abin da kamata a samu jin daɗi ga ma'aikaci. Mai gida Dauda mai iya ba da gudunmawa ne in dai an same shi an zauna. Da wannan nake cewa dukkan waɗanda suka zo wannan taro, da waɗanda suka yi march past, da waɗanda ba su yi ba, don na lura har da wasu da cije iri na su su ɗan tattaka. To ina musu fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Muna kuma roƙon Allah ya maimaita mana shekarar baɗi mu zo wannan wuri. Kuma muna roƙon Allah jihar Zamfara Allah ya fita da cikin ƙangin rashin tsaro wanda muke fama da shi. Muna ganin haske yanzu, komi na lahawa, to Allah ya sa a kai ƙarshen shi. Jama'ar Zamfara, mun gode, mun gode. A ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnatin Dauda da Dauda cikin ikon Allah. Na gode, na gode.